Mai daraja 'yan mai daraja, mai girma 'yan mai girma, mai mukami 'yar mai mukami. Allah ya ƙara mata yarda da mahaifinta Abubakar Siddiq. An ce duk duniya ba wacce ta yi sa'ar miji irin Aisha, ba kuma wacce ta yi sa'ar uba irin Fatima. Fatima za ta iya cewa duk duniya babu kamar babana. Aisha kuma ta ce duk duniya babu kamar mijina. Wannan shine darajar da Allah ya ba kowa. Lokacin da aka tambayi Shekul Islam tsakanin Fatima da Aisha wa ya fi daraja, sai ce kowace darajar ta daban. Wannan ta fi kowa sa'ar uba, wannan ta fi kowa sa'ar miji. Amma aka dawo kuma wato baban da miji aka juya kuma sai ka ga Abubakar ne da Ali. Wannan mijinta Ali, wannan babanta Abubakar, wannan babanta Annabi, wannan kuma mijinta Abubakar Siddiq. So da haka abin da ya a guri ɗaya ake zagayawa. Sun yi sa'ar miji, sun yi sa'ar uba. Domin dai Ali ba kamarsa, Abubakar ba kamarsa, manzon Allah ba kamarsa, sallallahu alaihi wasallam. Shine take cewa sami'tu nabiyya, na jiyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu, yana cewa al-arwahu, su rayuka, junudun, bataliya ce, runduna ce, mujannada, a tattarawa. Allah ya fara halittar rayuka kafin ya halicci gangan jiki. Ɗan adam abu biyu ne, arruhu wal jasad. Arruhu min as-sama wal jasadu min al-ard. Gangan jiki daga ƙasa, rai daga sama. To abin da ake kira mutuwa shine kowa ya koma inda yake. Rai ya koma sama, gangan jiki ta koma ƙasa. Da haka arruhu min as-sama, giza'uhu min as-sama, marji'uhu ila as-sama. Wal jasadu min al-ard, giza'uhu min al-ard, marji'uhu ila al-ard. Gangan jiki daga ƙasa take, abincinta ma daga ƙasa yake, makomarta ma ƙasa ne. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Rai kuma daga sama yake, makomarsa a sama take, abincinsa daga sama yake. To lokacin da Allah ya halicci rayuka, kafin ya halicci gangan jiki, sai da ya fara halittar rayuka gaba ɗaya, aka tattara rayukan aka zube su a gaban Annabi Adam. ‘Yan mutsi-mutsi haka kaman kiyashi. Sai Allah ta'ala ce wani ‘yan wuta ne, wasu ‘yan aljanna ne. Wannan aljanna, wannan wuta, shikenan. To yana dubawa sai ya ga wani mai haske a cikin waɗannan abubuwan masu kama da kiyashi rayuka. Sai ce Allah, wannan fa? Sai ce wannan sunansa Dawud. Sai ce shekara nawa zai yi? Sai ce 60. Sai ce to a ɗebi 40 a cikin nawa a ƙara masa, kamar da ya zo hadisin Bukhari da Muslim. Aka ɗebi 40 aka ƙarawa Annabi Dawud. To da Allah yakan gaya wa mutum kowa iya shekarun da zai da ranar mutuwa ka duk kamar yadda yake a rubuce, to za a iya gaya ma. Daga baya aka daina faɗa. Yanzu dukkanmu muna da littafi uku, amma ba mai ganin me a ciki. Wa umira bi katab rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Za a rubuta tun mutum yana cikin babarsa ajalihi, shekara nawa, da wata nawa, da mako nawa, da kwana nawa, da awa nawa, da minti nawa, a ina. Wannan an gama. Arzikinsa, me zai ci, me zai sha, me zai samu, an gama. Sannan makomarsa wuta ko aljanna, an gama. To waɗannan rayukan kala-kala ne. Akwai Tayyibatu lit-tayyibin. Da haka tun kana firamare ko kana makarantar islamiyya ko makarantar allo, za ka ga yara lokacin da aka taso kowa yakan yi abota ne da wanda ya fi kama da yanayinsa. Yanzu ka tuno abokinka, za ka ga akwai wata ɗabi'a da ta haɗa ku. To tun asali duk wanda kai kama da shi ko ɗabi'a ku te kama ko yanayin ku ya kama, sai ka ga kun tashi tare. To haka nan musulmi, haka waɗanda ba musulmi ba, haka mutanen kirki, haka mutanen banza, kowa zai ji ya yi ɗabi'a da halitta da yanayi irin na masu irin ɗabi'arsa. Alkhabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Asalin wannan hadisi, akwai wata mata mai ban dariya, mai barkwanci, tana zaune a Makka, sai ta yi hijira. Da ta zo kawai ta sauka a gidan wata mata mai barkwanci irin ta a Madina. Sai aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga matan nan muna cewa ga wata irin ta a nan Madina, wadda ta tashi ko tana zuwa kawai ta wuce gidanta. Kina annabi ya ce al arwahu junudun mujannad, su rayuka haka suke. Fama ta'arafa min hatta italafa, wanda suka fahimci juna ko suka yi muwafaka ko suka dace, sai kaga sun haɗu. Sai ku daɗe kuna harka da mutum ku bata ba, saboda ɗabi'a ku da yanayin ku ya zo iri ɗaya. Sai ka ja ce ai abokina ne tun shekara 30 muna ta tafiya. Wani ko yau za ku haɗu, yau za ku ɓata. Akwai wanda ba za ka iya zaman awa 1 da shi ba, wani kuma za ka iya zaman awa 10 da shi. Da haka aka huɗu ne aboki, iri huɗu ne. Akwai aboki mai kama da numfashi, ko da yaushe kana tare da shi, da baka gan shi ba za ka neme shi, in bai ganka ba zai neme ka, ba za ku iya yin awa 1 ba ku yi waya ba. Mai kama da numfashi. Sannan na biyu, akwai aboki mai kama da abinci, sai an ji yunwa ake neman abinci, shi ma sai wani abu ya taso sai ka tuna a fa akwai aboki na ne. Sannan akwai aboki mai kama da magani, sai ciwo ya taso ake neman magani. To shi ma sai wani babban bala'i ya taso sai ka ce ab, akwai wani aboki na yau shekara 6 ba mu haɗu ba, kuma yanzu ga wani abu ya taso yana da alaƙa da abu, bari ga ko zan ga wayarsa. Sai ka ga kana ta lalibe, Allah ya sa, Allah ya sa in samu wayarsa. Kaga ashe ba neman sa kake kenan, ba neman ka yake ba, amma wani abu ya taso ka tuno akwai wata alaƙa da za ta amfane ka, ko shi ya ce ka ina ko da wani aboki yau shekara 10, wannan abokin nawa ko da zan gan shi zai iya yin wannan abu, sai ka ga ya shiga laliban wayarsa, ita da kyar na samu wayarka. Kaga ashe ba ko da yaushe ake buƙatar juna ba. To akwai aboki na huɗu mai kama da ciwo, mai kama da coronavirus. Wannan abokin kai za ka so ku zauna? Ka gani? To abokin da ya kama da ciwo, kaga baka buƙatar sa, baya buƙatar ka, baka son ganin sa, baya son ganin ka, ka wadatu da shi, ya wadatu da kai. Kuma Shekul Islam ya ce alaƙan mutum da mutum ba ta fita daga abu uku. Ko kana buƙata a gurinsa, ko yana buƙata a gurinka, ko duk ba kwa buƙatar abin juna, ko duk kuna buƙatar abin juna. To abokin da ya fi buƙata a gurinka za ga shi ya fi neman ka. Kai ma wanda ka fi buƙata a gurinsa za ka ga shi ka fi neman sa. Wanda kuma duk ba kwa buƙatar juna shine sai ka ga an daɗe ba a waya ba. Ya kwana biyu? Ce wallahi kwana biyu ban ji ka ba. Ce ni ma ban ji ka ba. Za a yi yaushe za mu haɗu? Ce sai san da kaga dama. Kaga ba wanda ya damu da kowa. Wani ko ya ce wallahi ina son ganin ka, ce ni ma wallahi dama ko baka bugo ba dama ina so in ganka. To yanzu ya za a yi mu haɗu? To mu haɗu gobe mana. Kaga kowa yana da abin da yake son a haɗin. To wannan shine al'arwah, rayukan mutane haka take. Wani kaga daɗin zama da shi, wani ba daɗin zama da shi. Wani ko aure ne ma sai kaga wani an daɗe, wani kaga an kasa haƙuri, an rabu saboda ba samu haɗuwar rayuka ba, yanayi bai zo ɗaya ba. Shi yasa ce fa ma ta'arafa, ma'anan ta'arafa wato muwafaka kenan da dacewa. To talafa sai a samu wato haɗuwa da kuma zaman lafiya da fahimtar juna. Wa ma tanakara minha, Sannan wanda kuma aka samu tanakuri, ba a samu muwafaka, ba a samu dacewa ba, ikhtalafa, sai gana samun saɓani, ko aure ne, ko abota ce, ko haihuwa ce, ko makotaka, ko dan uwa. Kaga duk mutum ya hana ka sukuni, ka hana shi sukuni. To irin wannan ne ake so a ɗan yi nisa da juna. In kuka yi nisa, ka haɗu da wani, shi ma ya haɗu da wani, sai ka ga an zauna lafiya. Da haka wannan hadisi yana koyar da darussa da yawa. A kansa Ibn Qayyim ya gina littafin nan mai suna Arruh. Akwai littafi sunansa Arruh, rai. Magana ne akan mu'amalar rai da rayuwar rai da zamantakewar rai da yadda rai yake a tsakanin al'umma. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا يحيى بن أيوب عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني سليمان بن بلال عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الأرواح جنود مجندة، وما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. Al-ikhtilaf wal i'tilaf ɗabi'a ce ta zamantakewa al'umma, haɗuwa da rabuwa, dama rayuwa haka take. Wa man asha fi dunya fala budda an yara min al-aish ma yasfu wa ma yatakaddaru, sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqumun wa afiya. Thamaniyatun tajri ala an-nas kullihim, fala budda an tajri alayka thamaniya: sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqumun wa afiya. Duk mai rayuwa a duniya zai ga lafiya, zai ga rashin lafiya, zai ga samu, zai ga rashi, zai ga haɗuwa, zai ga rabuwa, zai ga farin ciki, zai ga baƙin ciki, zai ga mutuwa, zai ga rayuwa. Wannan ba za a fasa su ba. Babu qaulin rajuli inda ta'ajjub subhanallah. Babun faɗan mutum in ya ga abin mamaki ce subhanallah, subhanallah. Ya an ce wani ustaz ne je zance. To shine, to ka san an ce a ka'ida idan ka zo zance a ɗan cire niƙabi don a ga fuska. To shine ya ce ainihin wato ko kina iya ɗan cire ɗan niƙabin nan haka. Za ka san mata da an sa irin wannan abin nan da an yi kwalliya, an caɓa kwalliya. Shine aka ɗan cire niƙabi, daga fuska, ce subhanallah. Saboda malamai sun ce dole za a yi aure a cire niƙabi don a ga fuskan mace. Kada kai ta ganin ta a niƙabi ko ba irin wacce kake so ba ce. Kaga aka ɗan cire niƙabi aka ɗan maka dariya, sai ka ce subhanallah. Ta'ajjub, in ka ga abin mamaki ko abu ya ƙayatar da kai ko ya burge ka ko ya maka daɗi ko ya shiga ranka, ba laifi ka ce subhanallah. Haka nan in kaga za a faɗi abin da yake tawaya ga Allah, ka ce subhanallah. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan, subhanahu. Haka wani abun mamaki mai ƙaye in ya faru, sai ka ji Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu. Wannan abun mamaki ne, tafiyar da aka yi ta Isra'i da Miraji, da Allah zai ba da kissa sai ya buɗe ta da subhanallah. Ka san me wannan aikin ya kamata a ce masa subhanallah. Sannan kalmar subhanallah tana korewa Allah ɗa. In ka ce subhanallah, ka korewa Allah ɗa. In ka ce subhanallah, ka korewa Allah mata. In ka ce subhanallah, ka korewa Allah farko. In ka ce subhanallah, ka korewa Allah ƙarshe. In ka ce subhanallah, ka korewa Allah ƙarewa. In ka ce subhanallah, ka korewa Allah mutuwa. In ka ce subhanallah, ka korewa Allah gajiyawa. In ka ce subhanallah, ka korewa Allah talauci. In ka ce subhanallah, ka korewa Allah buƙatar komai a wajen kowa. Baya buƙatar komai a wajen kowa. Shine ma'anar subhanallah. Isa kaga Annabi ya ce mafi girman zikiri guda biyar ne. Wani zikirin da za a koya maka, in dai ba ɗaya daga cikin biyar ɗin nan ba, to ba wani zikiri da ya kai biyar ɗin nan. Na farko subhanallah, na biyu alhamdulillah, na uku Allahu akbar, na huɗu la ilaha illallah, na biyar wala haula wala quwwata illa billah, kanzun min kunuzil janna. Sune albaqiyatus salihat. Ba wani zikiri Annabi ya ce da ya kai biyar ɗin nan.
Kuma ka fara da kowanne, ba sai ka jero su da subhanallah ba. Ka iya farawa da la haula wala quwwata illa billah, sannan ka ce alhamdulillah, sannan ka ce la, kowanne ka sa a farko ko a ƙarshe ba matsala. Annabi ya ce waɗannan su ne abin da za a gaya wa Allah na take da yau. Ba wani ya take da zaka wa Allah irin ka tsarkake Allah, ka yaba wa Allah, ka girmama Allah, ka tabbatar da tauhidin bauta ga Allah, kuma ka ce ba ƙarfi ba dabara sai ga Allah. Ka gama yau. حدثنا يحيى بن صالح المصري عن إسحاق بن يحيى الكلبي قال حدثنا الزهري قال أخبرنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. أبا هريرة sunansa Abdurrahman bin Sakhar, asalinsa ɗan yankin ƙasar Yaman ne, Yamani ne, a cikin ƙabilan Daus. Akwai Tufail bin Amr ad-Dausi, shine shugaban ƙabilar da Abu Hurairah ta yi. Shi lokacin da ya musulunta, Tufail bin Amr ad-Dausi ya zo Makka, sai tarar ana ta hayaniya. Lokacin Qurayshawa sun yi mitin, sun ce su ɓata wa manzon Allah suna. Aka fito da abubuwa guda biyar, wanne za a gaya wa mutane? Sahir ko kazzab ko sha'ir ko majanun ko kuma iftarahu wa anahu alaihi qaumun akharu. Aka yi mitin, aka ce to an ce majnun, ai maganganunsa ba irin na majnun ba ne. Kamar yadda wani wai shi ya ji an ce ana jingina hauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauko kayan ruƙa ya taho, ya zo ya sallama, ya ce: "Ya Muhammad, na ji ana ta faɗa a gari cewa ana ɗan da 'yan matsala. Ni kuma Allah ya bani sa'a, in dai ne mutum tofi, Allah yana ba shi lafiya. Shine na zo in ba da gudunmawa ta." Sai Annabi ga wannan shi da gaske yake, ya yadda ma. Sai Annabi ya ce: "Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa," ya karanta masa kutubar na haka shi. Sai ce: "Ai ni ne mahaukaci, ya kamata a yi ruka. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah." Sai kawai ya musulunta. Ce sha'ir, Allah ya ce wa ma huwa bi sha'ir. Aka ce kahin, ya ce wa ma huwa bi kahin. Aka ce sahirun kazzab, ya ce wa ma huwa bi sahir. Ba sahir ba ne, ba kazzab ba ne, ba majnun ba ne. Duk Allah ya kore waɗannan. To da ya shigo sai aka ce masa: "To kai yanzu ka shigo Maka, ga wani mutum yana kaza yana kaza, kaka kuskura ku haɗu da shi." Ce sai ne ma'auduga ya toshe kunnuwansa don kai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo yana dawafi, sai hango manzon Allah tsaye yana wa'azi. Sai zuciyarsa ta ce masa: "Sakilanka ummuka, babaka ta yi wabinka, ka je ka ji mana me yake cewa, baka da hankalin da zaka tace daidai da ba daidai ba." Ya cire audigar, ya je ya saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin ya kayatar da shi, ya musulunta. Shine ya je garin su ya wa'azi, suka musulunta. To cikin wanda suka musulunta tun a lokacin har da Abu Huraira. Haka masu cewa Abu Huraira ya musulunta ne a shekara ta 7, sai sun haɗa tarihinsa da na Tufail bin Amr ad-Dausi, sannan za su gane cewa ba musulunta Abu Huraira ya a shekara ta 7 ba, hijira ya yo daga garinsu ya dawo Madina a shekara ta 7. In ba sun ce ma a sai ka ce to a wajen waye musulunta, a faɗi yadda ya shiga musulunci. Domin Abu Huraira ya ce ya shigo Madina lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Khaibar. Ya zo ya tarar da limamin da Annabi ya naɗa yana karanta wailul lil mutaffifina a cikin sallar asuba. Ita ce sallar farko da ya ji kamar ana magana da wani mutum a ƙauyensu wanda shi yake da wannan sana'ar, yana da kwanuka biyu, ƙaton kwano da yake zuwa aunowa da shi, ƙaramin kwano da yake auna wa mutane da shi. Yace wannan ita ce surar farko da na fara ji, sallar farko da na fara a Madina. In kwa da a lokacin ya fara musulunta, da sai a ce ya zo gaban Annabi ya yi kalmar shahada, ko gaban sahabi wani ya yi kalmar shahada. Amma ba faɗi wannan, sai aka ce ya samu sallar asuba. Mahaifiyarsa ce ya taho da ita, ita bata musulunta ba, sai daga baya ya zo ya roƙi Annabi ya mata addu'a, aka yi mata addu'a ta musulunta. Shine yana ɗaukan mage ya ɗora ta akan kafaɗarsa, amma magen namiji ce, muzuru ne kenan. Da haka Annabi yana ce masa Abu Hir. Ce ni na fi son Abu Hir ɗin nan da Abu Huraira ɗin nan. Abu Hir ya fi son a ce baban muzuru, ba a ce baban mage. Amma magen an fi faɗan magen.
Akan muzuru. To shine ake masa alkunya da wannan. Yace sami'tu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzo Allah sallallahu yana da hadisi 570, 5774 wanda 34. Yace sami'tu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzon Allah yana ma ra'in bainama ra'in fi ganamihi, wata ran mai kiyo yana tsakanin awakinsa, ada alaihi dhi'bu, sai kura ta kawo masa farmaki. Fa akhadha minhu shatan, kura ta danki akuya guda ɗaya. Fa talabahu ra'i, shine mai kiwon ya bi kurar, suka yi ta kokawa sai da ya kwato akuyarsa. Faltafata ilaihi dhi'bu, sai kurar ta waiwayo. Faƙala, sai kura ta yi magana, ta ce mallaha yawmus sabu'i, wa zai tsare ta a ranar sabu'i? Wa zai tsare maka ita a ranar sabu'i? Ranar sabu'i ɗin nan an ce ranar da zakoki za su kawo mata farmaki, ko kuma ranar sabu'i shine ranar firgici ko ranar tsanani ko ranar da za a yi watsi da ita ko ranar da zan sake kama ta karo da biyu. Laisa laha ra'in ghairi, babu wani mai kiwon ta sai ni, in ji kura. Faƙalan nasu, sai mutane suka ce subhanallah, wato suna mamaki wai an ce kura ta yi magana. Subhanallah. Faqala sallallahu alaihi wasallam inni uminu bi zalika wa ana wa Abubakar wa Umar. Sai sun yi mamaki ne, suka ce subhanallah, kura ta yi magana. Annabi ya ce to ni na yadda kura ta yi magana, Abubakar ma ya yadda kura ta yi magana, Umar ma ya yadda kura ta yi magana. Kuma lokacin Abubakar din baya nan, Umar din baya nan. To sun yadda, mun yadda mai da kura ta yi magana wani abu ne. Dutse ma ya yi wa Annabi sallama. Annabi ya zuba ƙasa a tafin hannunsa ya dinga subhanallah subhanallah. Ya zuba a hannun wani sahabi Abubakar, ta kama subhanallah. Aka zuba a hannun Umar, ya ci gaba da subhanallah. Ya ce aka zuba a hannuna sai ta yi shiru, saboda na san matsayina bai kai ba. Yin magana wasu halittu da ba mutum ba, wannan abu ne da yawa ya faru a cikin mu'jizozin annabawa. Daga ciki akwai mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama amfanin mu'jiza abu uku ne: akwai ilmu, akwai kudratu, akwai gina. Akan ba Annabi mu'jiza ne na farko don a ƙara ilimi. Wata mu'jiza za ga ta shafi ilimi, kamar mu'jizar Qur'ani. Wata mu'jiza ta shafi gina, wadata ake so a wa mutane, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwa ɗan kaɗan ya tsoma hannunsa a ciki, ya ce jama'a su tara, su 1400 kowa ya sha ya guzuri. Kaga wannan gina, wadata ce. Ko kuma an zo an yi gurasa ɗan kaɗan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rufe, aka rufe, yayi addu'a, ya ce a ɗebo, wajen mutum 2000 suka ci wannan gurasa suka koshi suka bata. Ko kuma dabino, an zo za a biya bashin a Amuru, baban abin nan, baban Jabir, za a biya masa bashin sa, Abdullahi bin Amr baban Jabir, za a biya masa bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su zo a yanki dabinan a basu. Aka yi ta yanka aka basu, aka dabinan bai rabu ba. Kaga wannan duk mu'jiza ce fil gina. Al mu'jizatu fil qudra, kamar yadda wani sahabi Abu Qatada aka cake masa ido a filin daga, aka gwallatse ƙwayar ana yaƙi, sai ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙwayar tana reto. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama ƙwayar ya maida ita inda take, murza ta, ya tura ta, sai ta zauna ne. Yace daga baya sai ta tunani ma wai wani idan ne abin ya faru a kai. Wanda suka ga abin sai tambaye shi, wai wani idan ka ne ƙwallo so Annabi ya mai? Sai ce ina jin fa wannan ce ko wannan ce, ina jin dai wannan ce. Saboda komai ya koma daidai, ba tabo, ba ciwo, ba wani abu, ta koma daidai. Kaga wannan kudura ke, kudura. Ko sahabin da ya karye ya ɗauro kafa sai taho yana jan gindi, ya zo, Annabi ya ce kwance, sai kawai shafa kafa ya ce tashi tafi gida, tashi ya tafi. Kaga wannan duk mu'jiza ce, wato fil gina, fil gina, fil ilmi, fil qudrati. Shi da Abu Hurairah ya ga wannan. To kaga wannan mu'jiza ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗan cewa kura ta yi magana.
Sai mutane suka ce subhanallah, wato abin ya musu nauyi kenan. Sai annabi ya ce to ni na yadda da haka, Abubakar ya yadda da haka, kuma Umar ma ya yadda da haka. Kuma an ce a lokacin arwayin Bukhari da Muslim, a hadisin Abi Salama wajen Bukhari da Muslim, ya ce lokacin ma ba waɗanda annabi ya ce sun yadda ba sa nan, saboda ya san su wa yusallimu taslima. Da annabi ya faɗa kawai sun yadda. In dai abin da annabi ya faɗa, in dai labari ne, mun yadda. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الأعمش قال سمعت سعد بن عبيدة يحدث عن أبي عبد الرحمن السلمي عن علي رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة. وترى النبي صلى الله عليه وسلم يجي وجن جنائزة أنا بقي فأخذ شيئا، sai annabi ya ɗauki wani abu kamar sanda haka, faj'ala yankutu fihi fil ardi, yankutu bihi fil ard, yana murzan ƙasa da shi, yana kartar ƙasa da shi. Faƙala ce ma minkum min ahadin, babu ɗaya daga cikin ku kowaye, illa qad kutiba maq'aduhu minan nar wa maq'aduhu minal janna, face an rubuta mazauninsa a wuta da mazauninsa a aljanna. Dukkaninmu kowa yana da gida biyu, in ka tafi wuta akwai gurinka, in ka tafi aljanna ma akwai gurinka. Mutum dan wuta ne ba za ta cika ba sai da shi, in dan aljanna ne akwai gurinsa yana nan a ajiye. Duk haka wanda ya yi aikin aljanna ya tafi aljanna da rahama Allah da jin kansa, wanda ya na wuta ya tafi wuta da adalcin Allah. Duk haka Allah ya sa muna aljanna. Qalu, kace ya Rasulullah, afala nattakilu ala kitabina? A to ya Rasulullah, tunda haka ne, dan wuta dan wuta ne, dan aljanna dan aljanna ne, kawai mu kowa ya je zaman sa mana kawai, mu daina komai kawai, tunda dai mai shiga wuta sai ya shiga, mai shiga aljanna sai ya shiga, shikenan kawai mu daina komai, kawai mu jira abinda littafin ya faɗa kawai mu tafi, shikenan. Ka san kai ma za ka yi wannan tunanin, in an ce dan wuta dan wuta ne, dan aljanna dan aljanna ne, kenan duk sallar ka sai ka tafi wuta. Ai tunda kana sallah ba dan wuta bane, baka ga wani baya yi ba. Ba yadda za a yi wani ya yi sallah, duk musifar nan da Allah zai turo, wallahi ba za ta yi masa wa'azi ya yi sallah ba, saboda dan wuta ne. Mu kuma duk musifar da za ta same ba za mu daina sallah ba, saboda mu ɗan aljanna ne insha Allah. To ai hanyar da Allah ya saka ne yake nuna maka ina zaka. Sai dai kullum muna ta roƙo a sallah, ihdinas siratal mustaqim. Kullum so 17 muke addu'a, Allah ka ban mu a wannan hanyar, ka ban mu a wannan hanyar. Babu addu'ar da ta kai ihdinas siratal mustaqima girma, don ita ce sai ka yi ta kullum so 17. A kowace sallar farilla sai ka ce Allah ka shirye ni tafarkin ka madaidaici, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, ba na wanda kai fushi da su ba, na batattu ba. Saboda akwai tafarkin batattu, akwai tafarkin wanda aka yi fushi da su, akwai tafarkin waɗanda aka wa ni'ima. Tafarki uku ne. Tafarkin wanda aka wa ni'ima shine na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Tafarkin waɗanda aka yi fushi da su shine tafarkin Yahudu. Tafarkin wanda suke batattu shine tafarkin Nasara. To kuma tafarki uku ne a duniya, ba a ma faɗi na maguzawa ba saboda shi ba da asali. Wa nada'ul amala, mu daina aiki kenan mana. Qala i'malu. Wa ya roki Allah anan ya yi shi musulmi? Ba wanda ya roki Allah anan ya yi shi musulmi. Kawai mutum da yake musulmi ba roƙonsa kai ba, mutuwa. Wani an yi shi musulmi, an rubuta musulmi ne, ashe kaga tun da aka yi ka musulmi kana sallah, ka yi imani da Allah da Muhammadu, an nuna maka hanyar da za ka yi. Wani kuma an yi shi kafiri, ya ga musuluncin ba zai taɓa yi ba, ba zai yi ba. Qala i'malu, annabi ya ce ku ci gaba da aiki. Fa kullum, kowane ɗaya, muyassarun, abun horewa ne da sauƙaƙawa, lima khuliqa lahu, da aka abin da aka halicce shi. Abin da aka halicce ka sai ka dinga jin saukin yin sa. Yanzu wa yake jin wahalar sallah a cikin mu, ko wahalar azumi, ko fitar da zakka, ko zuwa aikin haji inda hali? Duk waɗannan ayyukan ba sa damu mu, ba sa takura mana, ba sa hana mu komai. Muna yin ko muna wasu harkokin, mu kasuwanci, mu sana'a, mu aure, mu Kaza mi kaza, duk gashi nan kuma muna yin na Allah din. Da an kira sallah, duk abin da muke sai mu bari mu tafi masallaci. Ashe kaga ba ma jin wahalar na Allah. To wani kuma gani yake yanzu mu a takura muke. Wani sai ka ji ya ce kai, musulmi suna wahala, kullum ka je masallaci ka ta dungurawa. To shi ba zai dungura ba, sai dai likita ya sa shi ya je ya dungura. Yanzu waɗanda suka takura wa mata cewa mata musulmi su daina sa niƙabi, yau gashi niƙabi ana sai da niƙabi, ana ta sanya niƙabin dole. Da yadda suke tsoron coronavirus ɗin, haka suke tsoron Allah, da Allah ya sauka musu da rahama. Sun fi tsoron coronavirus da Allah. Qala wa amma man kana min ahli sa'adati, wanda ya kasance daga cikin masu arziki yan aljanna, fayuyassaru lil amali, sai a sauƙaƙa masa yin aiki na as-sa'ada, na jin na wato lada. Wa amma man kana min ahli shaqawa, wanda ya kasance cikin tababbu kuma, fayuyassaru, sai a sauƙaƙa masa li'amali shaqawa, ga aikin tababbu. Yanzu wani sai ya je gidan rawa ya awa 3, wani kuma yanzu nan ya ga ana rawa da gudu zai wuce, wani kuma yanzu na ya zo ya ga muna karatun nan sauri zai wuce. Cika kaga wasu nan suna ta ɓata lokacin shi, shi ba zai ji daɗin wannan aikin namu ba, kuma ba za mu ji daɗin nasa aikin ba. To kowa Allah ya hore masa aikin da baya jin wahalarsa, mai mummuna ne ko kyakkyawa. Kuma nan kowa za ka ga abokan na irinsa ne. Ba za ka yi abota da wanda ka san fajiri ne, fasiki ne ba, saboda ba layi ku ɗaya ba. Amma an yi abotar ba za ta yi tsawo ba, in an zo hira ma ba za a iya yin ta ta yi tsawo ba. To fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Thumma qara'a fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Haka kowa ga hanyarsa, Allah ya ban mu a hanyarsa. Babu mashil ard bil yad, babin shafan ƙasa da hannu. Da ga mutum yana magana sai ga yana haka, yana shafa ƙasa, musamman mutum yana tunani ko yana wani lissafi. Yanzu rashin ƙasa ne yasa ba a yin wannan, amma da ga mutum ya yi shiru yana kallon ƙasa sai ga yana haka da hannunsa, lissafi yake kawai, bai ma san wataƙila hannun yana yi ba. حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن أسيد بن أبي أسيد عن أمه قالت: قلت لأبي قتادة: ما لك لا تحدث كما يحدث عنه الناس؟ Me yasa baka yawan zantar da hadisi daga manzon Allah kamar yadda sauran mutane suke yawan cewa manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kai sai ji kai shiru? Faqala Abu Qatada: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ai na ji manzon Allah yana cewa: man kazaba alayya, wanda ya kirkira min ƙarya, falyusahhil, ya sauƙaƙa, li jambihi, ga kwiɓinsa, madja'an, makwanci, minan nar, daga wuta. Ya nema wa kwiɓinsa makwanci a cikin wuta. Wanda ya kirkira min ƙarya ya ce na ce ban ce ba, ko ban ce ba ya ce na ce. Waja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu zalika, lokacin da manzon Allah yake faɗa haka, wa yamsahu al-ardh bi yadihi, yana shafa ƙasa da hannunsa, yana duk wanda ya yi min ƙarya ya nemi ko ya sauƙaƙa wa kansa makwanci, mashingidi a cikin wuta. Wannan hadisi, duk da wannan lafazi bai inganta ba, akwai wanda ya zo ta hanyar sahabbai guda 70: man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan hadisai sahabi 70 suka rawaito shi, hadisi ne mutawatir. Isa ɗazu da mun waya cewa wai wata mata ko wani mutum ne ya yi mafarki, wai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wai ka ɗauko Alƙur'ani, ba na Alƙur'ani ne, wai ka ɗauko Alƙur'ani, in ka ɗauko Alƙur'ani, in ka ɗauko Alƙur'ani sai ka buɗe Baƙara, shikenan za ka ga gashi. Ni na buɗa duka shafukan Baƙara ɗin nan, na buɗa, ni ban ga gashin ba.
Kuma dama ni na san ƙarya ne tun kafin na buɗe. Ka san baka yarda da abu ba. Hajjal ake. Lokacin da muke, to ni na sha zuwa tun muna yara, in leƙa, in leƙa. Ni dai wallahi ban taɓa ganin taguwar nan ba. Ban taɓa gani ba. Amma mutane suna ta cewa sun gani. To don ka a ce ni ba ni da rabo. Kuma sai na ce na gani ba. Amma ina ta nema, Allah ya sa akwai wani aboki na Gambo. Ina ma ɗan rigima ne tun muna yara. Sai ya zo gefe ce mun, gaskiya ba ni ban ga taguwar. Wallahi ni ma ban gani. Ce wallahi duk aka bi ragowar ma irin mu ne. Duk ƙarya ne, ba wata taguwa. Irin wannan ne. Wai sai wani da ya bugo min daga Gombe, sai ce wai matarsa ta ce wai ita, wai ta ga gashi. Shi kuma da ya zo ya ɗauki Alƙur'ani ya ta duba, ya ta duba bai gani, ta ce masa wai ai shi ba zai gani ba saboda bai yadda ba. Shi kuma da ya bugo min ɗazu ya ce ya zo ya tarar da matarsa ta aje masa ruwa. Sai ce na me? Sai ta ce wai ta buɗe Ƙur'ani ta ga gashi, ta ɗauko gashin ta sa a cikin ruwa, shi ne ta aje masa ya zo ya sha. Wannan magana kaga ƙarya ce. Na ba da amsa ta fuskoki guda 10. Na yi rubutu a cikin Facebook, na ba da fuskoki guda 10 da ke nuna wannan labarin ƙarya ne. Na farko, wannan hadisin da ya ce, "Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar," a kansa na gina. Sai na ce to na farko, wannan ma ba irin magana Annabi ba ce. Me ya haɗa gashi da Ƙur'ani? Wannan magana Allah ce. Sannan na ce shi kuma gashin nan ma na dabba ne ko na mutum? Idan na mutum ne, na ka ne ko na hammata, ko na gemu, ko na gashin baki, ko na gaba? Gashin na waye? Sannan duk da kaga gashi ba ne, to ko najasa ne ko kazanta.
Na'am.
To ya za ka sa shi a cikin Alƙur'ani? Sannan kuma an ce za a ga gashi a cikin Alƙur'ani, ko ba a yi magana ba, sai aka ce a ɗau gashin a aje Ƙur'ani. Kaga ashe gashin ne makasudi, ba Ƙur'ani ba. Kaga shaidanu suna iya zuwa su aje wannan gashin domin su halaka mutane. Sannan na ce ina wanda ya mafarkin? Ina wanda ya gwada? Ko an gwada ma yayi ma ba dole ba zai zama gaskiya ba. To da wannan ba ma shari'a ba ce. Sannan manzon Allah baya ba da saƙon addini ta hannun wani.
Na'am.
Ya gama bayanin addini. Ba wani ƙarin abin da Annabi zai zo mana da shi cewa a je a yi kaza. Kun san an taɓa samun wata yarinya a Nijar. An taɓa samun wata yarinya ita ma a Bauchi. Kullum sai ga abin ya fi shafan mata. An samu wata ma a Zaria. Wacce ta ce wai ita ta yi mafarki Annabi ya ce ita yarsa ce. Muka ce to Fatima ko Zainab ko Rukayya ko Ummu Kulsum. Idan Fatima ce dai matar Sayyidina Ali ce. Idan Rukayya ce matar Usman ce. Idan Ummu Kulsum ce matar Usman ce. Idan kuma Zainab ce matar Abul As ibn Rabi'i ce, to wace ce daga ciki? Sannan ke ga ubanki ga uwanki, kuma kin ce ke annabi ce, to ya aka kika zama annabi? Ga wani ga ubanki ga uwanki. Duk wannan ubanki da uwan naki ya sunan su? Sannan kuma ke a Niger, annabi ko bai zo Niger ya yi aure ba. Irin wannan shirma, duk sanda bala'i ya zo dama, ko za su fassara shi da surkulle, a ta kawo surkulle. Kamar yanzu a Iran, na gani a Iraki kai, an ɗauko rigar wani babban limamin Shi'a ana ta jikawa ana sha wai maganin corona. Aljazira suka nuna. An ɗauko babban rigarsa an ba asibiti ana ta shashafa mutane, sannan an ɗauko ana sa ta a daro ana ba mutane cewa maganin corona. Kaga wani ya buɗe business. Dama in cuta ta zo, wani business ne na samun kuɗi. Kuma masu kangama abin fiye da kima duk business ne. Za su karɓi kuɗaɗe daga hannun abin da lafiya na duniya. In ka ce kana da shi sai a ta turo ma kuɗi. Yasa kowa yake so A ce akwai a jiharsa ko a ƙasarsa, saboda irin kuɗin da zai ba san ko musifa ba ce. Duk abin da babu shi kakka ce bai zo maka ba, kai addu'a Allah ya takaita shi a inda ya faru, kuma Allah ya kashe abu. In sabo ne mun tuba, Allah ya yafe mana. Amma ba yadda za ka yi, in an ce ga yadda za a yi, ya za ka yi? In ba kai wani bala'i ya faru, sai a ce kai ka jawo. Kun ga dai babu da yanzu gashin buɗe Suratul Baqara daga farko har ƙarshe mu ga gashi ko dama babu. Ka laliba kai ma tun safe ko? Ai ba za ka gani ba saboda kai Ahlus sunna ne. Kana da aqida, da abin shi ne ba za ka gani ba. Yanzu da muna yara za ka ji ana cewa ko ta aljana 'yan madafu. Yanzu tun da Kitabun Tauhidi ya tsaya, ina take? Ina mai kilabu? Ina mai kilabu? Ina fatalwa? Fatalwoyi ina su? Waɗannan abubuwan za ka ga yanzu duk sun tafi. Gina maka ake a tunaninka akwai, sai ka gamsu, sai ka gino a aƙida a haka. Babul qazfi, babun jifa. Jifa ko? Kun ga wannan ya nuna mana cewa ya kamata mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. A ɗazu na ga abin tausayi, limamin harami yana sallah, mamunsa ba su fi mutum 10 ba, yana ta shirga kuka cewa girman haramin nan da yawan al'ummar da suke sallah gurin, an waye gari kawai sai masu aikin shara. Haka na aka nuna Madina malam, abin tausayi, limamin kawai su wasu manyan limaman ne kaɗai a bayansa, ba su fi mutum 10 ba. To dama abu ne guda uku: akwai malamai, akwai shugabanni, akwai ma'aikatan lafiya. In wannan harkar ta fito, waɗanda aka fi sauraron maganarsu aka fi aiki da ita su ne jami'an lafiya. Tunda kai magana ba babunka ba ne, ba kitabu wa sunna ba ne, balle ka ce ga yadda abin yake. Sai dai ka ba da taujihi in musifa ta faɗo a musulunci ga yadda ake. Amma kuma yadda ake yaƙi da virus, wannan abu ne da ya shafi likitoci. Dole a ba su damar su, su ma su taka rawa, kasuwar su ta zo yanzu. Yanzu kaga 'yan ƙwallo duk an yi watsi da su, mawaƙa an yi watsi da su, wanda suke cin kasuwa yanzu daga malamai da suke bayanin ga yadda za a yi a musulunci, sai likitoci da suke maganan ga yadda za a yi a likitance. To mutum ya karɓi addu'o'i da zikirori daga hannun malamai, sannan ya karɓi hanyoyin da ake bi ba na kariya daga kuma jami'an lafiya. Sai ka haɗa abu biyu: kai zikiri, kai addu'a, kai istighfari, kai salatin annabi, kai hailala, kai azkaru sabahi wal masa, kai addu'o'i, kai ta'awizi, ka karɓa daga hannun malamai. Na biyu kuma, me ya kamata to a yi? An ce mu dinga wanke hannu, alhamdulillah muna yi, sai dai mu ƙara. Dama mu da mun farka annabi ya ce mu wanke hannu. Lokacin jama'a ba san hikimar yin haka ba. Annabi ya ce baka san yadda hannunka ya kwana ba. Wanke hannu ta duniya. Kaga ashe wanke hannun da muke yi yana da kyau mu ƙara. Azahar mu wanke hannu, la'asar, magariba, isha, duk sallolin nan za ka sake alwala, za ka wanke hannunka sau uku uku, sau shida ma, tunda da farko za ka wanke sau uku, in ka zo za ka sake wanke shi gaba ɗaya ma sau uku. Kusan sau shida shida muke wanke hannu, uku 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 uku, sau 12. Haka muke wanke hannunmu a wannan. To mu ƙara da wanke hannu da sabulu. Kawai dai abin da muke roƙon Allah, kada Allah ya kawo mana ranar da za a ce ba sallah juma'a, ba sallah jami'i. Wannan shine babban tashi hankalin da za mu shiga. A ce musifa ta kai mu daina wannan karatun, mu daina zuwa muna haɗuwa muna gaisa, mutum ya ce assalamu alaikum, kana haka, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A daina musafaha, a ce an daina sallar jami'i saboda kada mai coronavirus shigo. Mu kuma muna fata, muna roƙon Allah ma abin ba zai yi kai yadda ake, Allah zai dakatar da abin. Dama dai firgita mu Allah yake so yayi, kuma mun firgita. Annabi ya ce ba a halakar da al'umma baki ɗaya. Ya roƙi Allah cewa kada Allah ya kawo wani bala'in da zai halakar da al'ummarsa baki ɗaya da aka yi wa Adawa da Samuda. Amma za a kawo abin da zai zama wa'azi, ya zama izina, ya zama jan kunne. Yanzu kaga waɗanda ba san Allah ba, wanda ba su yarda da shi ba, sun yi saduda, sun yi nadama. Ƙasashen da suke jin suna da ƙarfi, yau an waye gari ɗan virus ɗan ƙanƙani ya hana su sakat. Kowa suna ta cewa a koma ga Allah, wannan abin sai dai a koma sama. An ce shugaban Jamus ya ce a koma sama, a roƙi mai sama. Ya ga abin ya fi ƙarfin dabara da wayo.
Kullum gawawwaki ake ta kawowa. Kaga kuma masu kururuta cewa a rage yawan mutanen duniya, to me na ku kuma tunda ana ragewa? Ko ba ku kuke so a rage ba? Dama mu kuke so a rage. Yanzu da talauci zai kori 'yan Afirka gaba ɗaya su shiga Turai, a hana su shiga. Yau kuma ga Turawa, coronavirus ta koro su, kuma hana su shigowa Afirka. Kaga arama Allah ke. Saboda haka mu musulmi damuwar mu ɗaya kawai shine yadda abubuwa za su tsaya na rayuwa. Amma mutuwa mu ba damuwa bace a gurin. In ta zo, Annabi ya ce shahada ce. In bata zo ba, wani ma dalilin zai zo ba wannan ba ma a mutu. Kuma wata musifa ta kamantar da wata musifa. Saboda haka mu ta addu'a kan Allah yayi, kuma mu bi tsarin da ake gaya mana a ilmance wanda zai taimaka mana wajen shawo kan wannan cuta. Allah ka mana ƙarshen ta. Wassalamu alaikum.
Allah saka da alheri.